Ba. Ya kamata a yi mun gane san me ake nufi.
Ina da kyau.
Eh.
Abokina!
Ya. To.
Zo ka faɗakar da wannan.
Yawa.
Kai ne ka daidai da shi saboda ni in na fiye tsayuwa yadda yake zuban nan tsaro yana nemo umbrella.
Kana jina?
Eh, ina jin ka.
Yoyo yake yi, ka dinga kauda kanka ya ka nemo umbrella.
Yawa.
Gaya mun.
Kana jina?
Eh, ina jin ka.
Yawa, dan kai sai dai a ce ma sabon zuwa.
Eh, sabon zuwa.
A shi wanda ya karɓi wanda za ka tsaya a matsayinsa na aiki.
To ka dai kai haba. A eh, latsa ne kake.
Problem yayi, kaga ƙofatar?
Eh, na gano to.
Ni na buɗe mar yayi wajen road.
Eh, waje gaskiya ne. Ƙwarai.
Matsala abin da ya sa ya shiga. To shi iya bar ruwan fula ne, to leƙe-leƙen sa ya sa sai ya je leƙo mata Alhaji.
Kai aikin ka wajen a gagar kake kenan. Kai aikin ka kwana kake.
Yawa leƙe-leƙen sa ya je ya leƙo mata Alhaji, to ya kai wajen road da
Kai.
A wannan lokacin ya wuce makaɗi da rawa.
Yawa. Yawa.
To abin da yasa na ce ka zo ka gaya mai.
Eh.
Kai ne dan gidan nan.
Yawa.
Kai ka san shige da fitan cikin gidan nan.
Yawa.
Duk wani kaiwa da komowa na gidan nan.
Yawa.
Suna hannunka sakamakon kai ne a gate ɗin gidan nan.
Yawa.
Idan kuma an je bayan gidan nan.
Yawa.
Za a ganka kana gadin gurin nan.
Yawa.
To abin da yasa ni mutum na ƙarshen shigowa gidan nan kafin wannan bawan Allah da ya zo gidan nan.
Kwarai ga yamar.
Ni ne nan na zama aminin ka a gidan nan.
Kwarai.
Sannan ina da ɗan uwan da aka kora daga gidan nan wanda ka koma gurin sa a cikin gidan nan.
Malam, ba shafa ni, ba shafa ni.
Sannan ni ma wani aka kora daga gidan nan aka buɗe gate ɗin gidan nan na shigo gidan nan.
To.
A matsayina na direba, duk gidan nan in zan yi koma wani irin aiki ne, ina mai tabbatar maka da cewa in har na je bakin windo zan ja da baya saboda in kiyaye mutuncin addini na, amma da kiriniyata da gigiwa ta za ta kai ni, ni ne kadai wanda zan leƙa in fito lafiya a gidan nan wanda ba wanda ya isa ya min wani abu.
Kwarai.
To ban yi ba. To kai ma sai ka kiyaye saboda ba wai
Ka daina matsata mana kai. Ah, ni fa dai zan ga kurege. In dai da farare tsala tsala cikin gidan nan.
Eh.
Ina kallon su sun yi fakare sun lamo, to zan jefa
Za ka dan waska ta ga dan gana
Ka
Kuncin sai yake so. Ina mu kullum motar da ake ɗauko kan nan.
Wallahi kai ka buɗe. Ko kai ka buɗe kai.
Ka dawo.
Ka da kai ka buɗe. Ka nuna min da gidanci. Mun fi ka larura.
In baka san
Kai yayan ka ma dan larura da higa tashin kwakwa ta haka ya gan mu.
In baka san gari ba, saurari da ta yaro. Kuma ka shigo ka nemo ruwan dafa kanka anan. Tunda har ka takale mu, to baka nemi zaman lafiya ba.
Wannan bai da zaman lafiya.
Hajiyan ma ta isa ta juya ni. Alhaji ma ya isa ya juya ni. Eh, balle wani kai.
Ah,
Eh, da wanda ya isa ya juya ni a gidan nan.
A kai da Allah, da Allah.
Abokina.
Kai. Da Allah da Annabi, kana jina?
Ina jin ka.
Ka duba Allah. Ka duba shugaban ma'annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yadda kake ga ka juya motar nan. Ni kuma nake ɗaya in juya gate. Dan Allah da annabi ka san da ka koya min motar nan, kai ma ta ranka juya gate ɗin, ni ma ta ran.
Daga hakan abun hawa kake so a siyo maka jaki a ɗaure maka mana.
Au to
A koya ma hawa jaki.
To.
Ni ne zan koya, ni zan tafi harkar ƙarar kwana.
Ne ya
Don a gidan nan wa ma ya isa ni ya juya ni a gidan nan? Ko Alhaji bai isa ya sa ni in koya ma mota.
Au a kai kai kai.
Ko matansa ba su isa ba.
Au to.
Sun ɗin banza su ɗin wafi dan
To.
Wayo giwa ta ina zama na ni ɗai, yau na jawo ruwan da zan dafa kaina.
Ni kuma ba wanda za ya sauyan suna da an zo yankin fulawa sai dai ni ɗaya. Ni kuma ɗan yau direba ne sunana, na gama ƙauye da sharri na zo birni.
Sauri.
Ahe ba hekka wuyanku ya kai yanka. Yau zan rufe gate in gane mai zafin ka. Duk wanda ya so fita fa sai ya yi kuka. Sannan zan buɗe gate in ce ya yi sauri. Kuma dole a je a da dauri in ba ka ba ƙuranin ki buɗe in ga ƙaryar rahin kunya.
Ye to ni ba na fita, ina ma zan je? Gara na zauna gida na yo na janje. Abinci idan za mu ci shi ma sai an je kasuwa za mu ci, ko ni da kai mu kwana da yunwa. Na ce ba a gaya wa arne gayya, duk mai sanyin jiki kwashi ya ga sanya. Mai gadi ba ya ja da ni yayi ƙarya, ni ɗaya ne mai uwar.
Tinkiyar nan ta ƙi cin abinci. Kai, zo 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 ya zo ya ka. Kai kamar tinkiya kake tafiya. Kai ka ce tinkiya?
Lafiya baba?
Ko dan kana da rana ai. Wato aikinka ya zo, an zo gurinka. Dan iska ma yana da rana.
Kwarai da gaske.
Wato abin da zan gaya maka, duk inda ka gamu da yara na ce Kare kare ka zahi.
Na ji zafi. Ya taba ka ne?
Ce a ba ai bari in gaya maka, dan iska ma da ranarsa.
To ni fa ka san baba dama kai nake ji, amma wallahi da ba dan darajar
Idan ka idan sa ni na gaya maka cewa ta ce. In ma kare da shi ne ka kare da Maganar mutunci, maganar mutunci a game da rabon gadon nan babu shi.
Ai duk wanda ya taba ka ni ya taɓo, ni ya taɓo. Ba damuwa, bari in je gidan.
Maryam. Eh, ai, eh mana, eh haka ne mana. Ke Maryam ai
Pick up. Action, let's beat.
Wato ina gaya ma.
Ina jin ka baba.
Dan iska ma da ranarsa.
Kwarai da gaske.
Idan ka idansa. Kare da yaki. Cewa ta ce.
An gama baba, an gama. Ai ni dama kai nake ji ai.
Domin a kan rabon gadon nan, a kan rabon gadon nan fa yanzu ba mutunci.
Kai nake ji dama ni yanzu ba ban da
Mai gida lafiya na ji kana ta gaya
Ca ne in ya haɗu da shi.
wular da wani ba.
Ca ne in ya haɗu da shi.
Mai gida lafiya na ji kana ta fama.
Eh,
In koma.
Eh, ba. Yawwa. Eh, eh. Eh. Yawwa. Wato ɗan iska ma yana da rana. Abin da ya sa ka ji na kirawo ka. Yawwa, eh, eh.
Cewa ta ce.
Eh, eh.
Action.
Ni zan fita.
To malam, kai da baka saba tafiya da wannan lokacin baka fita. Yanzu kuma za ka fita, kuma gashi yanzu ƙara gawayin zan yi abincin ya nuna.
Kin manta mai unguwa ne ya zo ba da sallahu akan mu je wajen magana nan ta rigimar yaran nan ta gadon nan, gara dai ya zama cewa in je in ji duk inda za a yi.
Gaskiya ne malam, gara ka je a je sulhunta wannan zancen a wuce wajen.
Shine. Shikenan.
Kullum a yayin nan ai babu daɗi.
Kenan duk abin da na jiyo zan zo zan miki bayani akan abubuwan da aka tattauna.
Shikenan malam. Allah ya tsare.
Amma amma.
A da lafiya.
Allah ya sa.